Bayan sojoji sun yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wasu abubuwa sun faru bayan karɓar mulki daga hannun Bazoum Mohamed a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin da suka wato ja ragama wajen yin wannan juyin mulki, daga cikinsu babbansu an samu labarin cewa an halaka shi, ya riga ya mutu. Sannan kuma a daidai lokacin da aka sa takunkumin shiga da fice na jiragen sama da kuma na ƙasa, sai aka ga wato jirgin Faransa ya shigo jamhuriyar Nijar. Sannan kuma halin da Bazoum yake ciki a halin yanzu da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Mahamadou Issoufou. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoto. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali da kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A jiya ne dai wato sojoji suka hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya, gwamnatin da wato Muhammad Bazoum ke jagoranta. A jiya dai wato sojoji sun yi wa Muhammad Bazoum ƙawanya a gidan shugabancin wato Nijar, a inda suka hana shi sakat, sannan kuma suka hana shi gudanar da aikace-aikacen gwamnati, da ma wasu ma'aikatan gwamnati duk an hana su wato shiga ofisoshinsu domin gudanar da aikace-aikacen da suka saba yi a koda yaushe. Bayan wannan halin dai da ake ciki a jamhuriyar Nijar, da tsakar daren jiya dai sojoji sun sanar da hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a yayin da suka karɓe ikon wato gudanar da shugabancin jamhuriyar Nijar. Bayan haka wasu abubuwa sun faru wato bayan karɓar mulki daga sojoji da suka yi daga hannun Muhammadu Bazoum. A halin da ake ciki yanzu, mun sami labarin mutuwar General Tchiani, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, sannan kuma shi ya samu raunuka a jikinsa. Sannan kuma tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou yana tsare a yanzu haka. Sannan kuma bayan an rufe bodojin sama da na ƙasa, an gano wani jirgin ƙasar Faransa ya bijire ya sauka yau da safe a Niamey bayan da aka sa takunkumi na shiga da fice na jirgin ƙasa da kuma na sama. Sannan kuma masu zanga-zanga sun ragargaji motocin 'yan siyasa a babban birnin ofishin jam'iyyar PNDS Tarayya, wadda da take mulkin jamhuriyar Nijar, wanda daga nan ne Bazoum Muhammad ya fito daga cikinta har ya jagoranci wato ƙasar Nijar na shugabanci. Sannan kuma sojoji sun fitar da sanarwar tsaida duk wasu ayyukan siyasa na jam'iyyu sai baba ta gani a bayan da suka karɓi wato ragamar mulki a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma mun samu yadda fusatattun matasa suka ƙone ofishin jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki a da, wanda ita ce wato jam'iyyar da Bazoum Muhammad ya fito daga cikinta har ya jagoranci ƙasar wato Nijar. A yanzu haka dai abubuwa sun ƙara rincaɓewa dai a jamhuriyar Nijar bayan da sojoji suka karɓi mulkin wato jamhuriyar Nijar. Ya zuwa yanzu dai, a lokacin da muke haɗa wannan rahoto, har yanzu dai babu wani tabbacin labarin ina Bazoum Muhammad yake, sannan kuma ina aka kai shi bayan da sojoji suka karɓe ragamar ikon wato jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa na wannan rahoto da muka kawo maka. Dan Allah muna roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kamar subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Salam.